Barik ala Muhammad wa ala ali. Wannan kun gama setting kuma zama za ku yi fa. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Zuwa wannan hukuma ta Hisba a yau ranar Litinin 6 ga watan 11 2023. Kamar yadda kuka shina, wannan hukuma ta Hisba aikinta shine umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Cikin ɓangaren nan guda biyu shine za ku ga hukumar Hisba tana yin sulhu tsakanin ma'aurata, da sulhu tsakanin maƙota, da sulhu tsakanin masu bashi, da kuma sauran ayyuka da ake yi na daidaita tsakanin al'umma, da ba da shawarwari akan harka aure da tarbiyya da sauran zamantakewa na al'umma, da kuma abin da ya shafi sana'o'i, da koyawa matasa dabarun rayuwa da zamantakewa, da kuma samar da zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin al'umma. Ɓangare na biyu shine hana munanan ayyuka, wanda ya haɗa da in mun ga matasanmu za su karkace su bi wata hanya ba daidai ba, mu kirawo su, mu ba su shawara, mu kuma nuna musu mahimmancinsu a cikin al'umma da matsayinsu da kuma matsayin da Allah ya ba su na su tsaya su kula da wannan samartaka tasu, kada su bari su lalata ta, daga baya mutum ya zo ya yi nadama bayan tsufansa ko bayan damar da yake da ita ta ƙare. A ƙarƙashin wannan za ku ga daga mu zuwa ba mu fi wata 3 ba a gida wannan gida, mun gabatar da shirye-shirye guda uku manya-manya bayan ayyukan da muke na yau da gobe. 'Yan Hisba sun haura 10,000 a jihar Kano. Muna da manyan ofisoshi guda 45 a kowace local government muna da guda ɗaya, muna kuma da wannan na jiha da muke tare da ku yau. To ganin mun fara waɗannan ayyuka, aiki na farko shine auren gata, wanda mai girma gwamna ya sahale mana mu taimaka wa 'ya'yan talakawa mu aurar da su, wanda muka saka mutum 1,800 a lalle. Kuma an yi wannan taro, an yi wannan biki, ya samu halartar manya-manyan al'umma daga ko'ina a ƙasar nan da ma ƙasashen waje, tun daga manyan shehinnai da manyan 'yan kasuwa da manyan ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da makamantansu. Sannan shirinmu na biyu shine shirin Na Tuba. Ƙarƙashin wannan shiri mun fahimci cewa yara da muke tsinta a kan titi 'yan shekara 13 ko 'yan shekara 20 ko 15 suna gantali, mafi yawansu sai muka fahimci abu biyar ne yake jefa su a cikin wannan hanya. Na farko akwai talauci. Yanzu nan da ba dan na ba da dama akai wata yarinya Daura ba, da na nuna muku wata yarinya 'yan shekara 13 da aka kawo ta daga Daura bara da kwananta a hannunta, aka kawo ta, babanta wata ta ce a kawo ta, ta zo ta fara bara, ta ce ba za ta iya bara ba, yanzu hakan nan na ba da kuɗin mota aka mai da ita Daura. To wannan mun fahimci akwai talauci. Sannan na biyu akwai jahilci. Na uku akwai maraici. Wasu iyayensu ne suka rasu. Yanzu na interview da wata da ce ke saka shi babanta ya rasu, ya rasu wata musifa ce ta koro su daga inda suke suka zo suka shigo. Sannan akwai kuma waɗanda irin karyewa gida ne, mutuwa aure, uba ya saki babata ya je ya auri wata, babata ta auri wani, in ta je gidan babanta kishiyar babata ta koro ta, in ta je gidan babata mijin babata ya kore ta. To mun fahimci waɗannan abubuwan da na lissafa muku guda biyar su suka taimaka suka angiza wasu daga cikin yara suka shiga cikin harkokin da bai kamata ba ko kuma bai dace ba. So da haka hukumar Hisba a matsayinta na uwa na uba muka ga cewa bai kamata mu zura ido Muna ganin abubuwa suna taɓarɓarewa ba. Don haka muka gayyace ku a matsayinku na matasa wanda muke muku fatan alheri, wace irin gudunmawa za ku ba wa hukumar Hisba domin shawo kan matsaloli da ake samu a TikTok? Wasu sukan yi amfani da TikTok wajen kasuwanci, wasu kan yi amfani da shi wajen ilmantarwa, wasu ma na ga sun buɗe ne suna koyar da karatun Ƙur'ani, wasu na koyar da harshen Larabci, wasu ma na ga sun buɗe ne suna wayarwa da mata kai akan mahimmancin zaman aure da sana'o'i da sauran abubuwa da za su amfani jama'a ko a addininsu ko a duniyarsu ko a lahirarsu. To wasu kuma na ga abin da suke yi gaskiya bai dace ba, kuma kun san bai dace ba. Don na ga wasu daga cikin kuma sukan yi ƙoƙarin faɗakar da irin waɗannan irin abubuwan da suke yi. Akwai abin takaici kina mace ko kana namiji kana matashi wanda ake maka fatan alherin ka zama wani abu wanda za mu yi alfahari da kai, ka zo ka ɓata rayuwarka wanda ko ka daina abin da kake yi ɗin nan wani ba gogewa zai ba. Akwai wata yarinya nan da ake hira da ita sai da na zubar da hawaye. Aka tambaye ta, me kike yin damuwa kike nadama a rayuwarki? Ta ce nadama ta a rayuwata shine na taɓa yin fim ɗin tsiraici na saki a duniya. Daga baya na tuba, na roƙi Allah ya yafe min. Ta ce amma wannan abu ya jawo an zagi iyayena da ba su suka yi ba. Wannan abin ya jawo min ko da na tuba na daina na yi aure, wani ba zai goge wannan abin ba. Sai ɗana ya tafi makaranta firamare sun yi faɗa da wani yaro, ta yawa ya ɗauko masa wannan abin ya nuna masa cewa ga babarka. Sai yaro ya taho gida yana kuka ya ce min, momi ke ce wannan? Ta ce me zan ce masa? Kun ga ta yi dogon tunani, Allah ya ƙara shiryar da ita. Ta yi dogon tunani cewa wannan abin da ta yi da take ganin ta yi shi tana ƙuruciya zai iya affecting ɗin har 'ya'yan da za ta haifa a nan gaba. Kuma kun san al'umma ba sa manta sharri. Sai kai alheri dubu ba a faɗa ba, amma ranar da kai kuskure ɗaya ko wani abu ya same ka na kuskure guda ɗaya an dinga yaɗawa kenan. To shi yasa muke ganin kuna da mahimmanci a wajen wannan hukuma. Shi yasa muka gayyace ku mu tattauna da ku waɗanda suke a cikin TikTok da sauran social media, waɗanda suke faɗar kalmomi ko suke aikata wani aiki daga ɓangaren maza ko mata. Wata rama mukan ga faɗa yakan ɓarke a tsakaninku. Idan faɗan nan ya tsarke mu ji ana ta cin mutuncin juna, ana ta zaƙulo abubuwan da bai kamata a ce 'ya'yan musulmi, 'ya'yanmu suna faɗa irin waɗannan abubuwa ba. To gaskiya hukumar Hisba tana son ta shiga cikin wannan harka domin a gyara wannan al'amari, kuma mun ga cewa mu kaɗai ba za mu iya gyara ba sai da ku, ku da kuke ciki. Harkar nan ta TikTok ta zama alheri wani ɓangare, ta zama sharri wani ɓangare. Na ga har Amurka ma tana ta yunƙuri yadda za ta ga ta rufe TikTok, amma abin ya fi ƙarfinta. Su kansu ƙasar China da suka fito da abin nan 2016, su ma yanzu abin ya dame su. Kusan ma a China da yawa ba a samun ma, in ka shiga ƙasar China ma ba za ka iya access da wannan TikTok ɗin ba. To saboda haka komai ya faru za ka iya mai da shi takobi mai abu biyu, ka yi amfani da shi wajen alheri, kuma za a iya amfani da shi a ɓangaren sharri. To muna so ku ba wa hukumar Hisba gudunmawa domin tsaftace al'umma a wannan ɓangare namu na Operation Kauda Baɗala. Kun ga ku wasu daga cikinku da muka ce ma su zo, na yau suna cewa su wallahi ba za su zo ba, kada su zo mu riƙe su ko mu kama su. Wasu ma suka ce sun bar gari. To shi yasa to ya za mu gayyace ku mu riƙe ku? Ai mun gayyace ku ne don mu zo mu tattauna da ku, domin wani usulubi ne muka canza. Maimakon ku yanzu mun ce za mu kama ku, ba za mu same ku. Za su zo, wasu za su zo ba, wanda suka zo kasuwanci, ta ɓangaren sana'a, ta ɓangaren ƙirƙirar ilimi da wayar da kai da sauran tallata al'adunmu da addininmu da zamantakewanmu. Amma mu daga zage-zage sai faɗace-faɗace sai gori sai ashariya sai kalmomi waɗanda ba su dace ba.
Da tone-tonen asiri da faɗa abubuwan da bai kamata ba. Saboda haka wannan shine dalili a taƙaice na dalilin da ya sa hukumar Hizba ta kirawo ku, kuma alhamdulillah gashi kun amsa kira da maza da mata kun zo, muna muku godiya. A ɓangare na na dama za ku ga akwai Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar, shi ne mataimakina kuma shi ne mai Operation Kauda Baɗala. Sannan a ɓangare na na hagu ga akwai Dr. Hadiza a gatanan Sagir Suleiman, ita ce ɓangaren mata, ita uwarku ce. Ita ce duk shawarar da kuka ga ana ba mata, ya za ku gyara kanku, ya za ku yi ilimi, ya za ku yi karatu, ya za ku yi sana'a, ya za ku zama kaza, ya za ku zama iyaye na gari, to wannan ofishinta ne yake ta wannan aikin. To na gayyato su su ƙara muku bayani, sannan mu ba ku dama mu saurare ku, mu ji irin gudunmawar da za ku ba mu. Muna muku addu'a da fatan alheri, Allah ya tabbatar da mu akan alkhairi. Malam Dr. Mujahid.
إن الحمد لله وشكر لله وثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Na miƙa godiya ga Allah mai kowa mai komai, tsira da aminci ga manzon Allah. Ina ƙara amfani da wannan dama, ina ƙara jinjina da mai girma babban kwamanda na Hizba na jihar Kano, a Sheikh Imam Amin Ibrahim Daurawa.
Sa kusa da baki.
Wannan taro an yi shi ne saboda kishin ku, saboda soyayya da yake muku, saboda kishin da yake tsamar da ku daga halin da ake ciki. Fi sabilillahi, wannan abin damuwa ne da kullum yake kwana da shi, yake tashi da shi. Abin da ya sa aka yi wannan, da aka yi operation ne abubuwa da yawa suka faru, sai ya fito da wannan shawara na cewa a kira 'yan TikTok, Facebookers, wanda suke network iri-iri, saboda a zauna da su a ji menene matsalolin, ta yadda za a taimake su. Wane ne matsalarsa karatu ne, zai yi wa mai girma gwamna magana a mai da shi makaranta, walau a Najeriya ne ko a ƙasar waje. Waye matsalarsa aure ne, shi ma zai shiga ya fita ya tabbata an aurar da shi. Waye matsalarsa sana'a ce, shi ma za a sa shi a gaba, lallai a san an inganta mai da sana'arsa. Waye ma ba shi da sana'ar, wanda za a zauna da shi a ga me ya dace da shi. Da izinin Ubangiji, duk wanda ya zo yau za a share masa hawaye. Kun babban albishir da nake muku daga mai girma babban kwamanda, insha Allah duk wanda ya shigo wannan ofishi mai albarka ba wanda zai tafi hannu rabbana. Wajen za ku.
To shi Dr. Mujahid ya riga ma ya faɗi a abubuwan da muka tsara guda huɗu za mu gabatar wa mai girma gwamna. Wannan zama da muke, mai girma gwamna ya san da shi, kuma an ce mu tattauna mu ji suwaye a cikinku, mazan ko mata, waɗanda suke karatu suka samu matsalar karatu, mu rubuta mai girma gwamna daga nan har London. Inda ana kai mutum karatu wanda suka cika sharaɗin da aka sa, mai girma gwamna ce zai taimaka waɗanda za su yi karatu su ci gaba da karatu. Na biyu, waɗanda suke da sana'a jarin ya kare suke son su ci gaba da sana'arsu, za su yi mana rubutu shafi 3, ki faɗi irin sana'ar da za ki yi a ciki. In an baki misali 100,000, ya zaki da ita? Misalin an baki 200, me zaki da ita? Sai kin gaya mana yadda zaki da ita da yadda zaki juya ta. In mun gamsu da haka, to za mu gabatar, mai girma gwamna zai ɗauki wannan kuɗi za a baki ki je ki yi sana'a. Na uku, wacce kuma tana da miji, dama ita kawai so take a taimaka mata a ƙara mata ƙarfin gwiwa a gidanta. Wacce kuma bata yi aure ba, ta samu wanda take so sun daidaita, ko kai ka samu wacce kake so kun daidaita, to hukumar Hizba za ta shigo domin a yi auren 'yan TikTok. Mu sa ku a lalle, ba wanda zai zo gurin, duka masu taron a gurin 'yan TikTokers. A zo a sha biki, a sha gara a kan ƙa'ida ta musulunci, tare kuma da angwaye su tare a cikin ɗakunansu na amare. Sannan na uku shine maganar duba yanayi na halin da ake ciki. Wasu mun san suna cikin damuwa ne, suna cikin yanayi ne da bai kamata ba. Sai ki dawo ta nan. Saboda haka wannan shine abin da ya sa za mu muka shirya wannan al'amari. Kuma muna muku fata a cikin abubuwan nan da ya faɗa guda huɗu, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga an yi su domin samun nasara.
A yi haƙuri, yanayin ne da a matse. Muna cikin tattaunawa ga mai girma Darakta Janar Abba Sa'idu Sufi ya shigo. So bayan mun gabatar da ita Dr. Hadiza, sai mu koma gare shi. Haɗa da wannan. Haɗa da wannan. Ku bari ya haƙuri su zauna. Kin sa daidai baki.
Wassalatu wassalamu ala zil hakim wal malik salim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Yan uwa masu albarka, matasa wanda hukumar Hizba take ƙauna, da girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ƙauna, yasa aka gayyato ku wannan hukuma mai albarka, ba don komai ba don a gyara muku zuciya da gyarayya halaye da kuma gyarayya wannan nishaɗi da kuke. Babu shakka hukumar Hizba a ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan mu Sheikh Malam Aminu Daurawa da ƙarƙashin jagorancin a DCG ɗan uwana ɓangaren operation sun himmatu da mu kanmu a kan ku zamto yara na gari. Musamman zan yi magana abin da ya shafi ɓangaren mata, wanda na san duk fasadin da ake yi a TikTok, idan ba dan da gudunmawar ku ba da abin bai zama ya lalace haka ba. Mace ita ce fa uwa. Ba na so mata ku dinga kwamfayar kanku da mazaje. Namiji, Hausawa sun yi gaskiya, duk da cewa ba halatta musu abin da suke aka yi ba, da aka ce namiji duk abin da ya yi ado ne a kan mace. Yanzu malam ya bada wani misali da wata baiwar Allah ta bashi mai ratsa zuciya ta hanyar kina mace, kina ji da nishaɗi da kyau, kina ji da gayu, kina ji da education, ki zo TikTok ki dinga baɗala saboda kawai wai ki samu followers, don kawai sunan ki yayi intishari. Menene amfanin ki wayi gari washe gari kin mutu ki ji ki a kabarin ki? Ina amfanin wannan intishari? Za a ce wance ce ta rasu, wani ma ashar zai dora, wani ma magana zai, kuma abubuwan da kika yi a baya su za a yi ta saka suna maimaita kansu, gashi kina cikin kabari. Saboda haka ya ƴata mai albarka, ya ƙanwata mai albarka, ya ƙawata mai albarka, duk wata mace da kika gani a nan akwai shaiɗana da aka halicce ta da ita, ta iya duk abin da za ta yi ta yi fitina, amma tsoron Allah yake hana kowace mace ta zama irin abin da ke kika ga cewa ke kin yadda ki zama. To me yasa za ki nuna kanki cewa ba ki da tsoron Allah ta hanyar wannan a kafar yada labarai ki nuna tsiraicinki? Wata ma gwanda mai nuna tsiraici, wata ma in ta yi maka wani zancen batsan sai ka ji a duniya baka taɓa jin irinsa ba. Dan Allah dan Annabi, ‘ya'yana masu albarka, ƙannena, ƙawayena, ku ji tsoron Allah, ku bi wannan tsari da hukumar Hizba ta shirya na mai da ku na gari. Kuma wannan tagomashi duk da aka lissafa za ku samu, sai mun yi tajruba jarrabawa. Za mu ba ku gab na mu ga mu'amalar ku ta canja tukuna. Kafin ka samu benefitin ɗin abin da mai girma injiniya gwamna zai baka, sai mun ga cewa yanzu fejin ki ya canja, yana saka abubuwa ne masu amfani na mutunci. Ban ce mun hana ku TikTok ba, domin kamar yadda malam ya faɗa akwai alkhairinsa. To mu ga cewa halayyarki ta canja, mai ɗamewa ta sa wando a koma ganinta da mayafi mai kauri ta yafa ko hijabi. To daga nan gwamna zai san cewa eh, za ki shiga tsarinsa. Haka nan mai girma kwamanda, akwai abin da ya ƙara tsara muku na alkhairai da tsarin wannan aure da muke yi na gata, kayan ɗaki da duk abin da za a yi miki, amma ba za ki ci ba sai mun ba ku ɗan takaitaccen lokaci. Mun fara ganin aiki ku, kun zaman mana ambassadors na gari wajen yaɗa canja TikTok a Kano. To duk wacce muka ga da ta shahara da aikata aikin banza a TikTok, yanzu kuma aka ga fejinta tana koyar da addini ko kuma tana wani abu da yake mai amfani da addini ya halatta. Komai innal halala bayyana wa innal harama bayyana. Da kanku ko mutum bai je makaranta ba ya san me yake yi mai kyau, ya san mara kyau. To duk wacce aka ga fejinta ya canja, akwai kyauta ta musamman da ofis ɗina ya ware zai yi wa mace da aka santa da baɗala a.
Amma a ga fejin ta zuwa wasu lokuta ya canja wajen sa ayyuka na gari da sutura mai kyau. Wa sallallahu ala.
Alhamdulillah, kun saurari jawabi daga Dr. Hadiza Sagir Suleiman, DCG Women, wacce ta yi muku bayani akan dalilin da ya sa muka gayyace ku da kuma fatan da muke yi na cewa mu ga canji a cikin ɓangaren abin da ya shafi harkar TikTok, da zama guri ne na kasuwanci, na sana'a, na ilimi, na wayar da kai, abubuwan da ake yi duka. Dan na samu labari wasu ma kafin a zo har sun fara goge wasu abubuwa da suka yi posting waɗanda su kansu sun san bai dace da yanayinsu ba. To muna fata wannan al'amari zai kyau, wanda suka gudu ma duk su dawo insha Allah, ba kamu bane. Zan ba wa mai girma Dr. Abinan Abba Sufi, DC a DG na hukumar Hisba, domin ya ƙara muku bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Dan uwa masu albarka, babban kwamanda na Hisba da DCGs da muke da su a wannan gida, waɗanda muka gayyata a wannan hukuma, ne mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda duka shugabanni suka yi bayani, abin da ya sa muka tara ku a wannan guri, mun kira ku ne domin mu roƙe ku mu tsaftace wannan harka taku ta TikTok da sauran social media. Shine aikin Hisba, kamar yadda babban kwamanda ya yi bayani, umarni da kyakkyawa inda kyakkyawan nan aka gaba a yinsa, hani da mummuna inda mummuna ya bayyana. A gaskiya 'yan TikTok ba ma a nan Kano kaɗai ba, a ko'ina ana nema a bata muku suna, kuma kuna son ku bata muku suna wasu daga cikin ku. Ana son ku gyara, tsaftace, ku mayar da fejinan ku wato na musulunci, abinda ake cewa Islamization of knowledge. To kuma ku Islamizing din pages ɗin ku mayar da shi na musulunci. Dukan ku mata da kuke nan gurin, kuna son ku yi aure, ku haifi 'ya'ya. Kuma na taɓa yin wani case na aure, abinda aka soke auren da aka ce da shi ga TikTok ce, shi kenan aka ce auren ya mutu. Kuma kowa aka ce da shi ga TikTok ce, kuma ba wanda yake cewa abu a bada haƙuri, sai ce ayya aure ya mutu. Saboda haka, saboda kuma ba wani abu ba ne ya jawo wannan abun, abin da ake yi a TikTok ɗin ne. Wataƙila da an ce yar Facebook ce ba za a mata wani abu, saboda Facebook ɗin akwai na masu ba su yi ƙaurin suna kamar abin da ake yi a TikTok ɗin ba. Ya kamata, ya dace a gyara waɗannan abubuwan da ake yi, a ga cewa jihar Kano jiha ce ta addinin Musulunci, a ga cewa mutanen Kano su suka yi shura wajen yin abubuwan alkhairi a TikTok. Sauran mutanen Najeriya, sauran mutanen duniya za su yi koyi da abubuwan da ake yi a wannan jihar tamu mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi, muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma wannan kuduri da aka fito da shi, Allah ya sa ku ce kuma gara da aka yi. Allah ya sa a ce gara da aka yi. Ina jin ba wanda za a yi turanci ko an yi ba turanci ba ta yin turanci ba ko? An yi turanci sai a muku turanci, domin ku na sa akwai masu yin turanci a cikin pages ɗin. In kuma ba masu yin turanci kenan. Karɓa duk Hausa ake ko? To shi kenan, Allah ya ba da sa'a. Allah ya saka da alkhairi.
Abin da ya rage yanzu abubuwa guda biyu ne, za a zaɓo mutum biyu, sannan mun buɗe feji yanzu. Mu da ku yanzu mun ce da a ɗauki sunayenku da lambobin wayanku, kowa je ya zauna a tsanake ya ba da nasa shawarwari, kuma ya faɗi ɓangaren da yake son hukumar Hisba ta shige masa gaba wajen mai girma gwamna da irin gudunmawar da yake so. Kuma kamar yadda Dr. Hadiza ta faɗa, sai mun ga canji. Wanda ta ce karatu za ta ci gaba, ina takardun karatun da ta yi a baya, mai ta karanta a baya, mai take son ta ci gaba, ina take son ta yi karatu, wani fanni. Wacce ta ce tana son ta yi sana'a, wace sana'a kike yi? Ki rubuto mana in an baki kaza, ya za ki iya juya su ki yi sana'a da wannan abin. Kuma ki dinga yin sana'a ki kina wato yin abin da ɗinki. Wacce ta ce aure take so, to wa kike so? Ya magana auren? Mu za mu shige gaba, kamar yadda na gaya muku, za a yi aure, mu kuma za mu nuna cewa ku ɗin nan auren ku na musamman ne. Da girma gwamna, Abin da ake ma sai an ƙara muku ko naku na musamman ne. To muna fata za ku ba mu haɗin kai a gyara. In muka gyara kanmu, muka gyara, mun gyara gabanmu, mun gyara bayanmu, mun gyara al'ummarmu, ko mu zama dalilin yaɗuwar abin da zai zo ya zame mana abin nadama a bayan rayuwarmu ba. Don haka matasa, muna ƙara jaddada muku godiya da kuka amsa kira kuka zo. Gashi ku yi haƙuri, gurin ya cika, saboda iya gurin da muke iya mallaka kenan wanda za mu iya abin nan ɗinku. Muna muku fatan alheri da addu'a. Yanzu mutum biyu muke so daga ɓangaren maza, wa zai magana? Daga ɓangaren mata, wace ce za ta yi magana? Waye zai magana ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shugabanni na wannan Hisba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan gayyata. Wato a taƙaice, ba da ɓata lokaci ba, kusan wannan shine zuwan mu na huɗu Hisba. Tun lokacin da concern ɗinmu ya tashi akan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, musamman a ɓangaren social media. Mun zo in person, mun zo a ƙungiyance, har mun fara haɗa kai da Hisba don ganin kawo gyara a social media. Wanda a wancan lokaci tsohon kwamanda da Malam Masina, mun zo mun zauna da su ACG da DCG a ofisoshinsu, har mun zo da 'yan TikTok ɗin ma, an yi irin wannan zama na ba da shawarwari, har aka tsaya akan cewa za a je a rijista ta ƙungiya wadda za a zo a haɗa ta da Hisba don ganin cewa an kammala ayyuka, an kuma tantance wani aiki ake so da wanda ba a so. Wato yana daga cikin abin da ita kanta hukumar Hisba ta ɗauka a wancan lokaci. Wato yana daga cikin abin da ita kanta hukumar Hisba ta ɗauka na zuwa wancan lokaci, cewar ta yi alkawarin za ta haɗa 'yan TikTok da ƙungiyoyi wanda suke na NGO wanda za su dinga ba su tallace-tallace a matsayinsu na influencers. Sai dai abin da nake son ƙara sanar da hukumar Hisba shine akwai bambanci tsakanin mai yin TikTok da kuma influencer na TikTok. A arewacin Najeriya muna da sama da mutum miliyan 20 da wani abu da suke amfani da TikTok a kowace rana. Amma influencers da suke da followers daga 50,000 zuwa 100,000, in ka lissafa su ba za su fi mutum misali 500 ko 600 ba. Waɗannan su ne suka fiye yin abin da zai tafi, su suke ɗaura bidiyoyin da zai shiga cikin al'umma. Saboda haka target ɗin ƙungiya shine su da suke iya ɗaura bidiyoyin ya shiga, in ma na ɓarna ne, in ma na arziki ne, a haɗa su waje ɗaya. Idan muka haɗa kanmu waje ɗaya, muka haɗa kanmu da hukumomi irin na Hisba wajen kawo gyara ta fuskar addini, da kuma hukumomi irin na 'yan sanda wajen kawo gyara ta fuskar tsaro, hukumomi na masarautu wajen kawo gyara ta fuskar tarihi da kuma al'adu, da kuma sauran hukumomi irin na jikin gwamnati don kawo aikace-aikacen da suka kamata a dinga yi. To alhamdulillah, wannan ƙungiya ta kammala. Har mun yi magana da ACG, ina ji ya ce ya kira ka shekaran jiya ya gaya maka. Dama muna da wannan shiri na cewar za mu zo Hisba a ci gaba da wannan aiki, wanda akwai da yawan su nan a ciki suna cikin wannan ƙungiya, sun yarda dan an yi zama da su sosai. Muna ganin in za a ci gaba da wannan tsarin da aka ɗauko.
A yanzu ba ci gaba ba ne, sabon tsari aka ɗauko. Sabon kwamanda, sabon tsari.
Sabon tawa, alhamdulillah. To yanzu wannan tsarin da za a ɗauko, muna fata idan an gama wannan taro za a yi sabon zama, tunda sabon tsari ne, to akwai sabon zama, sai a ƙara sabon zama, a zauna a fitar da shawarwari na yadda za a ɗora wannan abu na shugabanci, tunda ko ina dai ana buƙatar shugabanci. Ina ga wannan shine tawa gudunmawar.
To amma akwai ƙarin bayani. Shi shugabancin naku, ku za ku je ku zauna ku zaɓi shugaba ku kawo mana, ko kuma mu ma ana so mu sa baki a wajen zaɓen da za a yi?
Mu ne muka zaɓa.
Mu shiga tsakani, don a lokacin da za a yi zaɓen muna so ya zama muna da wakilci a gurin. Ya zama kuma ku kawo mana tsarin yadda za ku yi zaɓen da hanyoyin.
Idan muka gamsu cewa hakan tsarin yayi, to za mu sanar da mai girma gwamna, za mu sanar da kwamishina police da duk hukumomin nan har mai martaba sarki. Domin al'umma ce, al'umma nan ku ne kuma mustaqbal ɗin, ku ne makoman mu, ku ne kuma makoman arewa, ku ne makoman al'umma gaba ɗaya. To ba wanda zai iya shigo ya ga ya ba da gudunmawa ga al'amarin nan ya nasara. To kuka tsara sai ku sanar da mu yadda za mu. To mun tashi sai ku kawo mana. Wace ce za ta magana ba? To.
Na'am, ga wacce za ta yi magana, wakiliyar mata ne.
Ki sa kusa da bakin ki wancan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wannan za ki sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima Abdulmalik. Zan ɗan yi tsokaci akan maganar da Sharifuddin ya yi akan ƙungiya da ya ce suna ita already a tasu da suka ƙirƙira tasu 'yan TikTok da influencer da suke da followers da yawa ga Maganar da nake so in yi a kai ita ce akwai selfish da ake samu gaskiya. Saboda akwai tafiyar da za a ce ni ba zan yi da kai ba, ko kai ba za a yi da kai ba, ko ke ba za a yi da ke ba, makamancin haka. So wata bata da hanyar ma da za ta samu Sharifuddin ta magana da shi ko ta ce ga tana so ta shiga wannan ƙungiya tasu. To abin duk ya zama ga yanda ya zama gaskiya. Shi yasa muke son hukumar Hisba ta shiga cikin magana. Ba za a hidda wani sahihin mutum guda ɗaya za a ce a kai ne shugaban maza ko ke ce shugaban mata a TikTok da za ki tafiyar da wani abu da ake so da duk wata mace da take cikin TikTok ko namiji ki kula da baɗala da ake da post da take da kuma to akwai son zuciya a ciki gaskiya. Kowa yana da son zuciyar shi da son ra'ayin kanshi. Wani ma bai ba saboda kin shi da ake yi ko ba a followers ko something like kawai za a dan sa wani abu a kai da son zuciya a ciki gaskiya. Amma ina so dai hukumar Hisba ta shiga cikin magana, kada a hidda wani sabibi, ita ta kafa kanta ta buɗe page nata da kanta a TikTok na Hisba. Duk ai following duk mutumin da ya zo nan da maza da mata ai following su, su kafa ƙungiyoyinsu da kansu daga ciki, amma ba daga cikin yan TikTok ba ko Facebook su kirkiri mutane daga cikin mu, saboda abin yanda ake so ya tafi ba zai tafi ba gaskiya. Saboda akwai son zuciya ya ka junanmu. Saboda wani yana son yana ba da gudunmawar shi akai, za a nuna ko kaman bai isa ba, ko waye kai, ko waye san ka, ko daga ina kake, menene za a kawo cewa ko dan jihar Kano ne kai ko me something like. To TikTok duniya ce ta haɗu baki ɗaya kamar yadda Kano ta haɗu duniya baki ɗaya. To idan aka ce za a ware wasu daga cikin mutum, abun ba zai ta yadda ake so ba, son zuciya duk zai shiga a tsakani. Shi yasa nake roƙo daga hukumar Hisba akan wannan ƙungiya da aka ce an ware, ba zancen ƙungiya tsakanin mu maza da mata. Ita ta kirkiri ƙungiyar da kanta, ita Hisba ta mu rijista da kanta, mu zo mu rijista ƙarƙashin ta, kuma mun san da ita muke ba da wani ba. Amma da an koma abin ya koma ga hannun, to abin zai koma kuma ta hanyar da ba a tunani a kai. Na gode, Allah ya saka.
To alhamdulillah, daga jawabin da ita Fatima ta yi mun fahimci cewa lalle sai hukumar Hisba din ta shigo, ita ce ma za ta jagoranci abin baki ɗaya. Kuma wannan shi ne zai sa wani, kamar yadda ta faɗa, wani ba zai mai da abin nasa shi kaɗai ba. So insha Allahu za mu zauna da ku gaba ɗaya. Yanzu abin da muke akwai ina Bashir, akwai Bashir SSR. Yau wato shi za mu sa daga nan ɓangaren Hisba wanda za ku kawo wa dukkan bayanai da rahotanni. Shine wakilin mai girma gwamna a nan ɓangaren abin da ya shafi rahoto na musamman. So duk abubuwan da kuka rubuta za ku karɓi lambarsa, sai ku tattaro ga baki ɗaya. Yanzu kowa ya rubuta shawarwarinsa da abubuwan da yake gani da wanda ya dace da wanda bai dace ba da abin da ya kamata a yi, muka tattara. To sai mu samu wani lokaci sai mu zo mu ƙara yin zama irin wannan. Kun san mu aiki muka zo yi, kuma kun san muka ce za mu yi abu dama a shirye muke, sai mun shirya. Yawwa, saboda haka ku daina tsorata kuna firgita da mu, ku daina firgita da mu, gyara muke so, aiki muke so, gyara muke so. Dama mun ce mutum daidai aiki. So muna muku fatan alheri, kuma insha Allahu za ku ga aiki a aikace a ƙasa insha Allahu. Sai mu tsaya a haka mu yi addu'a, mu yi muku fatan alheri. Kuma akwai list da na ce, kayi list ɗin yanzu mutum nawa?
Mata ku dinga yin komai naku daban.
Okay.
Attendance naku na mata.
To yanzu waɗanda suka iso, akwai hukumar Hisba yanzu ta shirya Za ta ba su 2000. A yi haƙuri da wannan, namu ne daga ajihunmu, da ni da DG da ita da ku muka haɗa mu ba da kuɗin data 2,000. Nawa zai siya data? Abin nan gig nawa za a siya? Yawwa, so za mu ba da taimako daga ajihunmu, mu muka haɗa kuɗinmu da shi Dr. Mujahid da shi Abba Sa'idu Sufi da ita Dr. Hadiza da ni, mu muka haɗa wannan cewa duk wanda ya zo gurin da za mu ba su 2000. 2000 za ba shi 2000. Saboda haka yanzu Bashir, wannan list ɗin da ya a tsaya a nan waje zai bi ku kowa a bashi kuɗinsa a hannunsa. Sannan insha Allahu za a jira mitin na gaba da za mu yi. Bayan mun karɓi shawarwarinku mun haɗa su guri guda, za mu sake kiran ku a zo a yi wannan zama. Daga na abin da muka tattara na shawarwari za mu isar da su ga mai girma gwamna. Muna fatan alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri ya sa albarka. Kenan ko? Domin salati ga annabi. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka. Allah ka gyara zukatanmu. Allah ka gyara zukatanmu, ka gyara halayen. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba ta lafiya da zaman lafiya. Wannan jiha ta mu ta Kano Allah ka ba ta lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana fitintunu. Allah ka shiryar da mu, shiryayyen mu ka ƙara musu shiriya. Kangararrun mu Allah ka shiryar da su. Wanda suke kan daidai Allah ka ƙara musu zama akan daidai. Wanda suka rikice Allah ka shirye su. Wannan zama da muka yi Allah ya sa ya zama ɗan ba na samun ci gaba da alkhairi gare ku matasa. Muna muku addu'a Allah ya muku albarka. Allah ya kawar da dukkan matsaloli. Wanda suke da sana'a Allah ya ƙara musu ƙarfin jari. Wanda suke da aure Allah ya riƙe musu. Wanda ba su da aure Allah ya kawo musu maza da mata na ƙwarai. Wanda suke sana'a Allah ya ƙarfafa jarinsu. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآدنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.